Iran ta fara gabatar da wani gagarumin manya-manyan atisayen soji yayin da suka harba makamai masu linzami masu cin dogon zango a yau. Wannan atisaye ya fara ne a yau 25 ga watan Disamba ta shekara ta 2025. Rahotannin sun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fara manya-manyan atisayen soji a faɗin wasu yankuna na ƙasar, inda aka harba makamai masu linzami na ballistic missile, cruise missile, duka gabaki ɗaya aka yi amfani da su wajen gwaji da kuma nuna ƙarfin iko wajen atisaye. Atisayen wanda rundunar IRGC, ma'ana rundunar kare juyin juya hali na Musulunci na Iran, ya gudanar da sauran sassa na soji da suke jagoranta. Hakan yana nufi da gwaji ne na ƙarfi da kuma halin da ake ciki. Iran ta fito ta ƙara bayyana ma'anoni na wannan atisaye da ta yi da kuma ƙarfinta a filin daga. Wannan gwaji da shirye-shirye na kariya martani ne ga duk wata barazana da ke nufin kawo musu farmaki da kuma nuna ƙarfin makamai masu linzami da kuma sabbin dabaru wanda Iran ɗin ta fitar da su. Waɗannan kayan da Iran ɗin ta fitar da su a yau ba a saba ganin irinsu ba, kuma tabbas masu sharhi sun ce wannan gargaɗi ne da kuma saƙo ga abokan gaba na yankin baki ɗaya. Musamman a daidai lokacin da al'amura suke ƙara taɓarɓarewa a yankin Gabas ta Tsakiya. Masu nazari suna ganin cewa wannan mataki yana zuwa ne bayan ƙaruwar barazanar tsaro a yankin da kuma zarge-zargen matsin lamba daga ƙasashen yamma. Buƙatar Iran shine ta tabbatar wa jama'arta da abokan hulɗarta cewa ƙarfinta da tsaronta yana nan daram, kuma sun ɗinke barakar da ake tunani suna da shi a halin da ake ciki yanzu. A taƙaice dai wannan atisaye yana nuni da cewa Iran ta ƙara tsaurara matakan tsaronta tare da kuma ƙara wasu shirye-shirye da fuskantar kowace irin barazana da kowane irin ƙalubale ta fannin tattalin arziki da fannin soji da kuma ɓangaren siyasa a yankin baki ɗaya. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da wannan shirye-shirye suka yi nisa? Kuma wannan shirye-shirye manazarta suna kallon cewa wani gagarumin al'amari ne ke shirin faruwa nan ba da jimawa ba, don haka a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan sabon salo na waɗannan kayan farmaki da Iran ta fito da su a wannan karo wanda ba safai aka saba ganin irinsu ba? Wannan dai ba sabon al'amari ba ne ga Iran ɗin, sakamakon ta saba fito da wasu nau'in kayan farmaki wanda duniya ba ta saba ganin irinta ba. Al'ada dai ya kasance dole sai abokin gaba ya iya sanin wani makami za ka yi amfani da shi, sannan ya nazarce shi, sannan ya aiwatar da haɗa kariya domin ya kare kansa daga wannan kayan farmaki. A halin da ake ciki yanzu, Iran tana fito da wasu sabbin makamai wanda duniya ba ta saba ganin irinsu ba. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan atisaye da Iran ɗin ta yi a halin da ake ciki yanzu? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto na zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.